Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya tana ƙasa tana dabo bisa ga hasashen masana, biyo bayan rigingimun da suka barke a wasu jihohin Najeriya bayan kammala taron zaɓen sabbin shugabanni.
Jam'iyyar ADC ita ce take ƙanshin ɗan goma. Wannan yana ɗaya daga cikin hujjojinmu da muke ganin in Allah da lokaci yayi da za mu kafa gwamnati.
Kalaman gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni dangane da nesanta kansa da cin amanar mai gidansa Ibrahim Gaidam sun janyo sabuwar fassara ga makomar gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf a siyasance, cewar wata miyar sai a makwabta.
Mu haƙurinmu ya mana katanga, haƙurinmu ya ajiye mu a inda muka tsaya mu riƙe amanan wanda suka ɗaura mana amanan. Kuma sannan amanan nan ba wanda ya taɓa cin shi ya tafi lafiya.
Allah ne ya bani, amma na mutumin shine sila. So ake silar da Allah ya nufa na zama shi zan shigan ciwo mutunci.
Taron zaɓen sabbin shugabannin jam'iyyar APC a jihar Kano na neman barin baya da ƙura sakamakon rashin ganin fuskokin wasu jigajigai a yankin Kano ta Kudu.
Za mu yi adalci ga yan jam'iyya, ba wani wai wani na san shi, wani ban san shi ba, ko wani da guri kaza yake, wani da guri kaza yake.
Kuma inda sanin mai girma gwamna, ina ganin wanda suka ba da wannan shawarar, to gaskiya sun ba da gurguwar shawara.
You have an empty brain, Ƙofar Mata, ba abin da ka iya wallahi. Duk wannan rawar jikin da kake takara kake nema. Wannan shugabancin zai kai mu ga nasara in Allah ya yarda. Mai girma gwamna, abin da baka so sai ya tabbata, mai girma gwamna zai maimaita.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Jam'iyyar ADC mai hamayya ta ce a yanzu babu wata jam'iyya da take kamshin turare ɗan goma a faɗin ƙasar nan kamar ita. Wannan lafazi yana fita ne daga bakin kakakin jam'iyyar na jihar Jigawa, wato Comrade Mujahid Nasir Kazaure, wanda a cikin kalaman nasa ke gode wa Allah da yadda a kullum suke karɓar dubunnan magoya baya waɗanda suke sha'awar a canja salon mulkin Najeriya.
Mu ne muke da matasa, mu ne muke da dattawa, mu ne muke da mata, mu ne muke da zawarawa. Jam'iyyar ADC ita ce take ƙanshin ɗan goma. Babu wata jam'iyya a jihar Jigawa da Najeriya. Babu wata jam'iyya. Yanzu dan uwa ne aka buɗe portal na registration, membership registration portal. Daga buɗe shi, ba a awa guda da buɗe wannan portal ɗin ba, sama da mutum miliyan 30 sun shiga site ɗin sun yi registration.
Kai, miliyan 30?
Sama da mutum miliyan 30. Wannan yana ɗaya daga cikin hujjojinmu da muke ganin in Allah da lokaci yayi da za mu kafa gwamnati. Wahalanmu da ɗawainiyanmu, in Allah da Allah ya kawo ƙarshen wannan wahala da talakawa suke ciki.
To ina batun kuma demokaradiyya? Ana ganin idan aka zo batun takara duk fa za ku tarwatse.
Ta yaya za mu tarwaɗe? Ai ita ba ai barkaji ita jam'iyyar ADC, idan kana neman jam'iyyar da ta shimfiɗa adalci, to jam'iyyar ADC ce. Ka je ka ɗauko constitution ɗin ADC da su David Mark suka yi constitutional review, suka canja wasu tsare-tsare akan harkar jam'iyyar. Kai, wannan David Mark ɗin yana da experience. Idan ka ga tsare-tsaren da suka yi na adalci wanda zai sa al'umma su ji daɗi, wallahi sai ka yi mamaki.
Yanzu dai ku ADC yanzu kuna da tunanin za ku kafa gwamnati?
A insha Allah. Ai ni yanzu ai murna ma ya kamata a fara mana, domin Allah yadda za mu kafa mulki da izinin Allah.
Comrade Mujahid Nasir Kazaure kenan, kakakin jam'iyyar ADC a jihar Jigawa. Ta yiwu kalaman nasa da kamshin gaskiya idan aka yi la'akari da yadda jam'iyyar APC ta gudanar da wasu tarukan zaɓen sabbin shugabanninta a matakin jihohi, wanda ana iya cewa lamarin ya haifar da sabon sauyi a game da motsin siyasar jihohin da lamarin ya shafa. A gabar da wasu kuma ke fassara abin da ya biyo bayan taron da salon maganar ɗan Hausa da yakan ce idan tururuwa ta so lalacewa, wai sai ta yi fuffuke ta tashi.
Da a jihar Kano an gudanar da taron cikin cunkoson jama'a, magoya baya da kuma 'yan dangwale. Sai dai abin da ya tsaya a zukatan wasu mabiya shine rashin ganin fuskokin wasu jagorori daga yankunansu. Jagororin da ba a ga fuskokinsu ba dai sun hada da Sanata Kawu Sumaila da Alhassan Ado Doguwa da Honorable Abdullahi Sani Rogo da kuma Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa. Rashin ganinsu a wajen taron ya ba da fassara kala-kala. Wasu na fassara cewa sakamakon rashin samun yadda suke so ne a kunshin shugabancin, a yayin da wasu kuma ke cewa ayyuka ne suka yi musu yawa yasa ba su samu damar halarta ba. Wanda a ɓangare guda jagororin da suka halarta ana iya cewa kowanne cikinsu ya fita da fitarsa game da yadda kunshin shugabancin jam'iyyar ya kasance ƙarƙashin jagorancin Honorable Umar Haruna Doguwa. Bayan ɗarewa wannan kujera da ta zamewa Honorable Umar Haruna Doguwa tamkar hannun karɓa hannun mayarwa, ya bayyana cewa zamanin wannan nawa ne wannan ba nawa ba ne ya ƙare a jam'iyyarsu. Dukkaninsu sun zama 'yan uwan juna cikin gwagwarmaya, kamar yadda yake faɗi a tattaunawar da DC Hausa ta wallafa.
Za mu sa abubuwa kusan guda uku ko huɗu a gabanmu. Na farko shine a tarbiyyar 'yan jam'iyya, ma'ana za mu so 'yan jam'iyyar su yin abubuwa cikin nutsuwa da sanin ya kamata, babu a yaƙi juna, babu hayaniya, babu yiwuwa cikin wani da yake. Na biyu, za mu yi adalci ga 'yan jam'iyya, ba wani wai wani na san shi wani ban san shi ba, ko wani da guri kaza yake, wani da guri kaza yake, ko wani yaran wani ne, sai abin da yake haƙƙi na jam'iyya dai abin ya zo kan ko kuma ya kamata a yi, insha Allah da shi za a yi. Sannan abu na uku, za yi ƙoƙari ƙwarai da gaske mai faɗaɗa wannan jam'iyyar, mu ƙara girmanta, mu ƙara yawan magoya bayanta a jihar Kano. Za mu biya da za mu tabbatar cewar mambobin da suka cikin wannan jam'iyya a yanzu sun nan ko biyu zuwa uku insha Allah a nan ƙanƙanin lokaci. Wannan abubuwan su ne manya-manyan abubuwan da yake tare da yi, wanda kuma yin waɗannan zai tabbatar cewa insha Allah an samu cin zaɓe cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi da izinin Allah.
Fiye da shekaru 10 kai ne shugaban wannan jam'iyya, inda ka baiwa Abdullahi Abbas. Yanzu kuma gashi shugabancin ya dawo hannunka, kuma a lokacin da ake ganin akwai rigingimu na cikin gida. Yaya za ka tunkari wannan al'amari?
Sai jam'iyya dama in kita jam'iyya shiru ko kuma jam'iyya mutum ɗaya na jujuwa a cikin to karamar jam'iyya ce. Dama jam'iyya in ta girma dole ne ka sami ɗan hargitsi da hayaniya haka a cikin ta. Nawa tuna akwai wani mawaƙi, Allah ya musa rasuwa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, a cikin shekarar gashiwa, wanda yake cewa da sanda ɗaya sai ka bi da garkunan shanu, mutane biyu kuma sai aka daidaitar hannu. To abin da ake shi ne idan mutane suka tare da yawa suna da wani ra'ayin ce zamto irin ra'ayi ne irin ƙwaya ɗaya duk lokacin da za su yi magana. So ba abu mamaki wani in ga jam'iyya tana samun yiwu musamman a birnin Kano, domin kusan kawai ne cibiyar siyasa a yau din. Kuma in ya haɗa cewar watakila dan shagobi sai ga abubuwan za a iya sosai, amma dai wani shigo tamu za mu je za mu insha Allah mu ga cewar mun rage wannan matsalar ko da ba gaba ɗayanta ba, mu rage ta da biya su ne wannan insha Allah.
Honorable Umar Haruna Doguwa kenan, sabon shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano. Daga cikin magoya baya akwai masu fatan alheri kan yadda kunshin shugabancin ya kasance, ga dai E Baba Kofar Mata.
Muna miƙa saƙon fatan alheri ga mai girma sabon shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Umar Doguwa. Allah ya riƙa maka, Allah ya baka ikon sauke wannan nauyi. Fatan alheri da kuma addu'ar Allah ya riƙa da bangajiya na 'yan jam'iyya da shugabanni ƙarƙashin mai girma gwamna His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf da kuma mai girma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya da kuma mai girma tsohon gwamna, tsohon shugaban jam'iyya Alhaji Abdullahi Umar Ganduje. A madadin Dr. Muhammad Fata Zango, ya nemi muku fatan alheri, ya nemi muku fatan Allah ya riƙa, kuma Allah ya ba ku iko na haɗin kai da amana da haƙuri da juriya domin ci gaban wannan jam'iyya tamu. Waɗanda kuma Allah bai ba su wannan matsayi ba, to Allah ya musanya musu da mafi alkhairi, mafi zaman lafiya a rayuwarsu, da kuma fatan Allah ya haɗa kan jam'iyyar APC a jihar Kano da jihohin Najeriya da ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya taimaki mai girma gwamna wajen tafiyar da wannan mulki na jam'iyyar APC. Abba gida gida, abban alheri, abban Kano, abban Najeriya.
Honorable A Baba Kofar Mata kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Su ma masu buƙata ta musamman sun aiko da saƙon taya murna ga sabbin shugabannin ta bakin Adamu Gidaɗo Gwangwazo, duk da a cewarsa ba a yi la'akari da makomarsu a kunshin shugabancin ba.
Ina taya dukkan abu na zaɓaɓɓen abu na shugabannin jam'iyyar APC na jihar Kano, iya taya su murna kuma Allah ya musu jagora. Sannan ina taya sabon abin leader da aka zaɓa, shi ma abin ina taya shi murna. An ce mana abu na sunan Nura, amma mu mutane masu musamman na jam'iyyar APC na jihar nan ba mu san shi ba. To amma idan har ya tabbata cewa mai buƙata musamman ne, komin abin an larura sa ko da ɗan ɗingishi yake yi, za mu ba shi haɗin kai, za mu ba shi goyon baya, kuma in Allah da za mu aike ta da shi. Amma in ya kasance cewa shi mai lafiya ne, ya tabbatar da cewa in Allah ya da wannan kujerar lallai ne abin sai ya bata tare da sauran shugabannin da aka zaɓa masu buƙatar musamman wa'anda mutane da suka hau kujerar musu.
Alhaji Adamu Gidado Gwangwazo kenan, tsohon shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman a Kano. Ko da a ɓangaren ra'ayoyin 'yan siyasa kan lamarin wannan taro, mun ji tsohon kwamishinan Abba Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata yana mamakin irin mutanen da aka tattara a kunshin shugabancin da ya ce marasa inganci ne. Hasali ma 'yan tubus-tubus ne da ba za su yi wahalar kayarwa ba, zuwa ga bayyana lissafinsa na cewa gwamna da kaso 10 cikin 100 ya dace, 'yan tsohuwar APC kuma su kasafta kaso 90 cikin 100. Ko da dai bayan wallafa wannan ra'ayi nasa a shafinsa na Facebook, hadimin Gwamna Abba Kabiru Yusuf kuma shugaban hukumar da ke kula da allunan tallace-tallace, Kwamarar Kabiru Sa'idu Dakata, ya yi masa martani mai zafi game da yadda ya ce ya fiye kazallaha da ƙoƙarin wuce gona da iri, bayan kuma laɓewa yake yi a bayan jagora yana raina mutane.
In ka zazzage shi, ba shi da wani record na tasirin wani abu da ya shafi leadership. Kawai ya samu dama ya shiga jikin Madugu, sai yake rena kowa, har mai girma gwamnan ma tun kafin ma ya bar cikin gwamnati yake rena kowa. Amma ka ɗauke shi a matsayin shi na ɗan adam, leadership qualities ka zazzage shi, wallahi ba shi da su. Ƙofar Mata a cikin mazaɓar shi wallahi ba zai iya kawo maka ba. Duk waɗanda suka fito daga tsagin mu, duk wanda ka ɗauke shi ka je mazaɓar Ƙofar Mata ka haɗa shi zaɓe da shi, wallahi sai ya kada Ƙofar Mata. Sannan intellectually Ƙofar Mata is not sound, kowa dama ya riga ya sani, kara ake mishi. Ko da ya shigo gwamnati ma aka yi da shi, wallahi embarrassing gwamnati ya je yana yi, because baya iya representing gwamnati. So babban problem ɗin shi, ya raina mutane, amma ya kasa gane cewa shi empty ne. Ƙofar Mata empty ne, you cannot trust Ƙofar Mata ya representing ɗinka a wani guri. Kawai ƙoƙarin shi ya samu dama ya shiga jikin Madugu, yana ta wannan rawar jikin shi, a dole ya takara yake so a bashi. So wallahi muna so mu gaya maka, so dubu in zaka taɓa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf, kai baka isa wallahi ya saurare ka ba. Mu ne daidai da kai, wallahi za mu baka amsa. Kuma kai ka san duk wani abu da kake tunani, wallahi baka kai mu ba. Yes, ka samu dama, mu ba yan eye service ba ne, mun samu damar da za mu shiga jikin Madugu mai wannan abubuwan, amma wallahi ba mu je ba, saboda ko da yaushe mu abin da muka rinka nuna Madugu, mu ba yan eye service ba ne. Ko alakan mu da Madugu sai dai ya ji muna action, zuwa gurin shi mu bai dame mu ba. Amma kai yanzu ka ɗauki wani tsari na cewa za ka rinka cin mutuncin mai girma gwamna, domin kai a haka shine kawai kake tunani abin da za a gani a ɗauki takara a baka. You have an empty brain, Ƙofar Mata, ba abin da ka iya wallahi. Saboda haka so dubu za ka taɓa mai girma gwamna, wallahi sai mun taɓa ka. Duk wannan rawar jikin da kake, takara kake nema, kuma mun riga mun sani. Ko abin da ka je kai posting a group, a page ɗin naka, ka je ka duba comment section. Mun gamsu da wanda mai girma gwamna ya bayar a ɓangaren mu, kuma muna da ƙarfin gwiwa cewa za su yi mana wakilci. Wannan shugabancin zai kai mu ga nasara in Allah ya yarda. Mai girma gwamna, abin da baka so sai ya tabbata, mai girma gwamna zai maimaita.
Comrade Kabir Sa'id Dakata kenan, guda cikin masu dafa wa Gwamna Abba Kabir Yusuf. Ko da a tattaunawar baya-bayan nan da muka yi da Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata ta cikin shirin Maraicen Kura, ya amsa mana tambayar dalilin da ya sa suka ƙi mayarwa da gwamnati motocin aiki bayan yin murabus, wanda ya ce ai idan da amana ruwa bai kamata ya ci gwani ba.
Kuma inda sanin mai girma gwamna, ina ganin wanda suka ba da wannan shawarar gaskiya sun ba da gurguwar shawara.
Me yasa ta zama gurguwar shawara?
Domin kaga na ɗaya, bara in fara maka da cewa a motocin nan na farko dai ba ministry aka kai su ba, ba ofishin gwamnati aka kai su ba, ba ofishin sakataren gwamnati aka kai su ba, ba Government House aka kai su ba. Motocin nan mai girma gwamna ya ce ya siyo 'yan majalisu motoci, wanda yake wasu 'yan majalisun ma a yanda na samu labari wasu ma sun sai da nasu tunda ba su akai. Misali, kana da iko ka saida ka canja ka siyo wacce ta fita. Misali, ya siyo alƙalai.
Ba na aiki ba ne dama motocin?
Ina kai ka. Na kai ka ai. Ai aiki ko an ba ai na tambaya ta kai fa kai shiru in baka.
To.
Ya ce mana ya siyo wa 'yan majalisu, ya siyo wa alƙalai, shi ma ya siyo wasu.
Saboda baƙi da kansa. Saboda haka mun yi haƙuri sama da shekara 2, to mu ma zai sai mana. Da farko ya ce kuɗi zai ba mu ma, da farko ya ce ko kuma ya sai mana wasu sakanniyu. Saboda haka mai shawara suka ce a sai motoci, wasu suka ce a bada kuɗi. Saboda haka mai girma gwamna mai bi hangawa ya ga cewa aka siyo motocin wasu za su amfana, shikenan aka je aka siyo motoci. Motocin nan da aka siyo su cewa ya bamu mu tafi kamfani mu ɗauka, kan mu tafi da kowa, ko direban mu sai da ya gargaɗe mu kan mu tafi da shi. Duk members na council sun sani. Ni na ɗau mota ta na tafi da ƙanina, muka je ya dawo da wancan, na ɗauko wannan kamfani muka je muka ɗauka. Kuma ga niyyar da mai girma gwamna ya bamu, kuma ya gaya mana, kuma har yau ba a bamu.
Ya gaya muku cewar kyauta ya mallaka?
Ya gaya mana cewa kyauta ya bamu. To tunda na ce maka da ya ce kuɗi ma zai bamu, da ba cewa ya kuɗi za mu bayar, mai zai ba mu, mai son mota ya saya, mara son mota mai uzurin sai je. Ba wata takarda da aka bamu har na sauka daga komishina a rubuce ne a acknowledging cewa mota ba bamu aka yi ba, mota ta gwamnati ce. Shi yasa an kaje ministries ma babu rakon na motocin. Saboda kamfani muka je muka ɗauka muka tafi. Wanda yake in ba haka bane kamata yayi a kawo su a yi mana handing over da takardu da komai, mi ta cikewa, mi ta cikewa, mi ta cikewa. Ko kuma a je a kai su ministry, kowa duk motar da ka samu a ministry ba ka bata ba. Na biyu kuma shine kar ka manta cewa mun yi aiki da motocinmu lokacin kamfen, sannan da muka zo gwamnati mun yi aiki da motocinmu har wajen sama da kusan shekara 2 ko shekara 2. Da motocinmu akwai wear and tear, akwai depreciation. Ba wata doka da ta ce an baka komishina kai amfani da motarka, amma kai ka san ba za ka zo ka gaya mutanen gari cewa amin komishina ba zan shiga ofis ba sai an sai mun mota. Dole ne kara kai mutunci kamar yadda aka kyautata maka, kuma mun gode. Saboda haka muka yi amfani da motocinmu, wanda yake ya kamata ko su ne a bamu compensation. Kuma ko da aka zo aka faffasa mana gidaje, kamar ni sun razana min amaryata da ƙyar na samu, tana ihu za su mata ɗaukan amarya, ni dai na lallaba ta zauna, bana nan na yi tafiya ma, saboda ni ban karɓo ta takarda ba. Ba takarda da aka ban. Takardar da na san na karɓe ta shine su ministry cewa mu dawo da mota daga ofishin SSG. Muka yi replying ɗinsa cewa wannan mota akwai doka ta Revenue Mobilization and Fiscal Policy, ya kamata su duba su gani in muna da haƙƙi mu bamu. So kamata yi su replying ɗinmu. Ai ba a Ilori muke ba, muna Kano. SSG nan ya ga dama sai ya tura duk mu zo, za mu zo, muna girmama su, muna daraja su. Dialogue ne, mu zauna. To shikenan, kuna so mu baku motocin nan, kun fasa ba mu kyauta tunda dama ba ku ba mu takardun su ba, shikenan mu me matsayin motocin mu da muka yi amfani da su? Ba su yi haka ba. Ni dai kawai bana nan na yi tafiya, sai ji ne an ce an zo gidaje ana fasawa.
Fasawa ko kwankwasawa a buɗe?
Fasawa ne. Kawai kamar APM gidansa fasa mai gyar suka yi wani waye. Ai in ka kai kanka kotu ka ce ga mota kana so a fassara maka me naka a ciki, ai magana ta kare. Ai magana ce ta ajira lokaci. Amma saboda haka, saboda an sa ranar shiga kotun, sai suka yi wannan, suka yi maza suka zo suka ci mana mutunci, wanda yake ba mu da tsabin haka ba.
Dakta Yusuf Ibrahim Kofar Mata kenan, tsohon kwamishina a gwamnatin Abba. A kullum dai dakarun Kwankwasiyyar babu abin da suke haska wa duniya sai cewar an yi butulci kuma an ci amanar Madugu, wanda wannan batu na cin amana ko butulci ya sake samun tagomashi a gare su bayan fitar kalaman gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da ya ce shi daidai ya ci amanar mai gidansa Ibrahim Gaidam gwara ma a ce ya mutu baki ɗaya.
Mu da muka riƙe jam'iyyan ba taye-taye da ba a yi ba, a saye mu saboda mu ruguza jam'iyyan, ba mu sayu ba. Da yanzu ba wannan labarin ake yi ba. Kuma ba wai lokacin muna da kuɗi ba ne, ba wai muna da wadataccen kuɗi da za mu iya cewa za a saye mu mu ce ba za mu sayu ba. Amma abin da ba su sani ba ɗin, mu haƙurinmu ya mana katanga, haƙurinmu ya mana linzami, haƙurinmu ya ajiye mu a inda muka tsaya mu riƙe amanan wanda suka ɗaura mana amanan. To saboda haka ita haƙuri ita ce farko. Idan baka da haƙuri ba za ka iya riƙe amanan ba. Saboda misali, duk abin da mutum ya maka, yanzu wani za a sa kama shi firamare, ya shiga a gidan wani, ya yi sakandare a gidan wani, ya je university a gidan wani, ya yi digiri a gidan wani. Ranan aurensa, idan wannan wanda ya mar wannan abin Allah ya sa baya da abin da zai masa auren, gaba ya riga ya shiga tsakaninsu. Kaga ya manta da alherin da aka masa a baya. So idan mutum zai manta da abin da aka masa, ya ga ƙyalƙyali na lokaci ɗaya a rinjaye shi, to na farko ba da haƙuri kuma ba shi da amana. Kuma sannan amanan nan ba wanda ya taɓa cin shi ya tafi lafiya. Saboda haka shi yasa ni har na mutu, har na mutu ba zan ci amanan Ibrahim Gaidam ba.
Bari na gaya muku, ni da na ci amanansa, na ci amananku, gara na mutu. Saboda haka mu ba ma so a cikin tarihinmu, ba na so a cikin CV nawa a ji a tarar da cin amana, domin mu mun ga ishara, mun ga abubuwa iri-iri, kuma ni ɗin nan beneficiary ne na rikon amana. Da na ci amana sau ɗaya, da ban zama gwamna ba.
Kalaman na Mai Mala Buni sun janyo fassara kala-kala ga makomar siyasar gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf, inda wasu ke cewa Allah sarki, wata miyar dai sai a makwabta. Hasali ma an samu masu waiwayen tarihi na kusa-kusa game da kalaman gwamna Abban a lokacin da yake cewa shi fa babu shi babu cin amana, domin ba gadon gidansu ba ce.
Allah ne ya bani, amana mutumin shine sila. So ake silar da Allah ya nufa na zama shi zan shigan ciwo mutunci, har a ce wai ya kira ni sau 30 da kaza ban ɗauka ba. Shin a ina suka samu wannan? Ina so na yi amfani da wannan dama in yi kira, in dai mutum masoyina ne, ko a gwamnati ko a siyasance ko a mu'amalance, daga yau kada gwamna ya ƙara jin maganar tsaya da ƙafarka a jihar Kano ko a Najeriya.
Wannan fa shi ne ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.